To wato wanda nika son in aura, iyayena suka ce ba hakan ba. Ya kai komi a gidanmu suka canza, suka ce a'a, aka ba su shawarar ba hakan ba. To yanzu gashi na bi shi, kuma gashi yanzu har ina da ciki.
Me yasa iyayenki sun ka hana ki aure wanda wannan wanda ya kinka bi din?
Farko Hadiza Sani.
Shekarun ki nawa?
18.
Ke asalin ina ce?
A Barma.
Garin Gusau ko? Ga kin zo a wannan ofis, me a tafi da kiya?
Abin da ke faruwa da ni, to wato wanda nika son in aura, iyayena suka ce ba hakan ba. Ya kai komi a gidanmu suka canza, suka ce a'a, aka ba su shawarar ba hakan ba. To yanzu gashi na bi shi, kuma gashi yanzu har ina da ciki.
Me yasa iyayenki sun ka hana ki aure wanda wannan wanda ya kinka bi din?
Farko sun yadda har sun amince. Suka ce ya turo, ya sura abun dai da aka suwa ya turo manya ne a gidanmu. To can ne wasu suka ba shi shawarar ba hakan ba, ya canza.
To su sun faɗi maki dalilin da yasa sun ka canza?
Hakan ne suke cewa bai da aikin yi.
Bai da aikin yi. To ke wani aiki kin kasa yana yi?
Yana zuwa irin buga-buga abun ga aikin da ya ƙarfi ya samu abun da zai ci.
Ok, kenan dai ke ma dai kina tabbacin ba ta kamar sana'ar da ya kai. To ya an kai kin ka bi shi?
Hakan dai ta kasance ciki, to shine na zo ya kawo ni a gidansu.
To shi ɗan ina ne?
Nan na duk yawanci shi yamma guda da shi.
Ok, shi ku guda shi. To wani gari kun ka je tare da shi ya ko kuma dai a ɗaki ne kika isko shi?
A gidansu, gidan wane ne.
Ok, na ya aje ki?
Inda abun kankan ne ɗayan wane suke kwana nan nake.
Ok, nan na ya aje ki. To kwanan ku na tare da shi nan na?
Sati 2.
Hmm?
Sati 2.
Sati 2 kun kai. To gidan ku an yi neman ki ba a ganki ba ne ko koya?
Ya tafi ma a kwanaki, to ina da sati ya gaya musu ina can a gun. Amma ya anso min kaya.
Ya an so maki kaya kamar ya?
Ya anso min kaya na, ya ce to ya gaya musu ina can ne a gun.
To su iyayen ki ɗin ya sun ka ce?
Iyaka ya ce to a bani kaya na, suka bashi.
Sun ka bashi kayan naki? Da kansu. To cewa sun ka yi sun sallama mai shike ko koya? To me sun ka ce mai?
Haka ɗaya ne da ya tafi.
To yanzu gashi kina da juna biyu, wata nawa ne?
4.
Wata 4. To yanzu ya kika ji a ranki?
To.
Hmm?
Ina jin to a zuta dai ba zai aka ce za a zuta. To hakan dai har yanzu ba ta faru ba.
To yanzu shi wanda ya maki juna biyu din shi ne wannan saurayin naki wanda kika son ki aura? To shi ya tabbatar da cewa shi ne yayi. To har yanzu yana akan baka ne na zai aure ki ko koya?
Ko ma da hakan ta faru, sai da ya tafi a gunsu. Sai da ya musu magana hakan.
Sun ka ce ya?
Suka ce za su bi ɗai.
To yanzu kina son ki aure shi kenan ne? Shi ma kuma yana son ki, ba ku da matsala. To Allah ya kyauta.
A sunana Kwamar Hassan Haruna Kwaran Gano, sakataren Human Rights Defenders and Advocacy Center da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara.
A mai girma sakatare, ga wannan yarinya karama mai ƙananan shekaru ta zo wurin ku da koken halin da take ciki. Ka ji bayaninta, ya kaga al'amarin kuma ya za ku shigo ciki domin ganin cewa an yi tukar hanci?
To kullum a jawabi guda ne muka ƙara yi kuma muna nanatawa akan cewa mutane su ji, iyaye su ji tsoron Allah, su riƙa yin abin da ya kamata su yi, mu ba sauka abin da ba addini ba, mu riƙa wasu wata manufa ko ra'ayi inda za ka zo ka isko a iyaye suna yin abin da ba daidai ba, wanda yake sakamakon irin wagga matsalar ko badakalar ko.
Ko rashin fahimta ko son rai, ƙarshe sai ya sanadiyyar yariya ta je ta jefa kanta cikin mahalaka. Kuma wannan yana da nasaba da a wani lokaci a kawai yin zaune cikin ra'ayi ko son rai shine ke kawo haka. Wanda yake kullum muna magana akan cewa idan har ka haihi ɗa, to ka yi tunanin cewa baka da ikon shi a kai 100%. Kana naka haƙƙi, Allah nashi haƙƙi, shi ma kan shi na nashi haƙƙi. To sofa da kai da shi gaba ki duk kuna ƙarƙashin Ubangiji. Ubangiji ne ka tayar da dukkan al'amuranku. Saboda haka ka san huruminka kuma ka san abin da ya kamata ka yi. Kuma lokaci na zamani ya canza, an kai lokacin da za ka zo ka isko iyaye sukan ɗaura ma ɗiyansu aure ba tare da sun gansu ba, tare da su ɗiyan sun ga waɗanda suka so ma'auratan. Ba don kai ba, saboda la'akari da alkunya da al'ada da wasu ababe, amma sun canza kan haka. To kuma Allah shine zamani, ya kamata zan iyaye su riƙa amfani da sauyin zamani, suna amfani da dama ta ba ɗiyansu dama na su nemi waɗanda suka so. Duk lokacin da yaronka ko ɗiyarka ta zo ta ga wani ta kaso, to ka bata wannan freedom ɗin, don ba kai kanka ka bata ba, Allah ne ya bata. Saboda mi dama bai zama dole, auren dole bai zama dole, ƙarshe dole musiba ya ka zama, kuma ga irin musiba yanzu ta ka faruwa. Wannan kullum gashi muna ganin shi kuma yana zama mana darasi. Ya kamata a ce ma yanzu iyaye sun goge da kallon dukkan wani abu da ya shafi matsala auren dole, an kai ƙarshen ta.
A mai girma cewa wa sakatare, ba ka ganin cewa ita da kanta ta faɗi cewa bai da takamaiman masana'ar da ya kai?
Eh, to ai abin da aka buƙata a nan shine hikima. Dukkan mai hikima ko mai shawara lamarin shi bai lalacewa. Abun nuhi a nan shine hikima. Duk lokacin da ɗanka ya zo da cewa ga wanda ya kaso, ko ɗiyarka ta zo ta ce ga wanda ta kaso, to ina ganin babu wani mutum da ya zama makusanci ne ya samu bayani takamamme, ka zauna da shi, ka ja hankalin shi, kai mai wa'azi, ka hito da duk dubaru da ya kamata ka hito da su cikin hikima, amma ba cikin tsatsauran ra'ayi ba. To za ka insha Allah in ka zauna da shi kuma ka yi apply wisdom na hikimomin da ya kamata ya zanka amfani da su, to dai Allah za ka samu nasara. Amma duk lokacin da ya gano cewa ka ja ya ja ba tare da sa hikima ba, to ba za ka samu nasara ba. Kuma ƙarshe irin wagga ita ce aka gurin ta faru.
To menene kiran kai da ƙarshe ga iyaye?
Kirana Kirana a nan iyaye Da su yaran duka, su dai yara su kasance masu tarbiyya ga iyayensu.
da su yaran ma.
Duk lokacin da ya zan at least iyayenka suka ce ma kaza, to ko da akwai son ra'ayi, yaro ya san mahaifin shi ba su aza shi ga layin da ba daidai ba, to ya kamata su raka musu biyayya. Su kuma iyaye su san hurumin su, inda za su yi amfani da hikima wurin jan hankalin iyayensu, yaransu, inda za su jawo su ga jiki kuma su nuna musu daidai, su nuna musu ba daidai ba, su nuna musu implication na matsalar abin, cewa mu abin da muka kallo tasirin shine rashin yin ga abin da zai haifar, yin kuma ga abin da zai haifar. Saboda haka muna ganin kakkalle tunanin ba yanzu aka kallo ba, lokaci da zamani ya sauya, ba irin da inda aka hito ba. Mu lokacin rayuwar mu ga da mun ka yi ta, yanzu kuma ga matsalolin suka faruwa, ga bodin, ga wasu ababe. Yan ka zauna da ɗanka, dama ba wai wani ne ba zai zo daga sama ya nuna maka abin da a daidai, kai ne ya kamata zo ka zauna kai makanka tunani, kai makanka karatun ta natsu, ba wani ne ba. Duk wanda zai shiga cikin lamarin ɗanka baranka ne. So akwai buƙatu iyaye su mai da hankalin su, dawo da hankalin su wuri ɗaya, su gane abin da a daidai su yi. Amma wannan badakala da wannan matsala ta auren dole ba ta kai mu ko ina sai kuma baya. Su wannan ina kira, duk lokacin da ɗanka ya zo ya samu wanda ya kaso, kai ƙara ma at least in ka ga go no go ya ƙi yadda, ka bashi zaɓin shi, don ya yi sauƙi da a zo yanzu gashi an ƙi biri ne an ci dila, an ƙi yadda da a yi abin kan sunna, a yi auren a basu su yi auren kan sunna, su je a musu, to a musu turan ta ya kamata ma su je su yi auren, ya yi sauƙi bisa ga yanzu matsalar ta biyo baya.
Mutane da dama na son su kawo muku koke, wasu daga nesa, wasu daga kusa. Ina ne adireshin ku na dindindin, sannan wacce lamba ake samun ku a waya?
Ofishinmu yana nan a ofis na ofishi na 25 26 da ke nan Kambar Plaza a jihar Zamfara, a daidai nan bayan Jari Bola da ke nan garin Gusau, a daidai hanyar gidan gwamnati da ke nan garin Gusau, ko kuma a tuntuɓe mu ta namba waya kamar haka: 08131963457.
Ina godiya.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.